أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Ba haka, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu rana ta huɗu ga wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1440 daidai, wanda ta yi daidai da a 8, a 9 ga watan 5 na wannan shekara ta miladiya 2019. Muna nan dai a Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 193. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم، فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها، أم لهم أيدي يبطشون بها، أم لهم أعين يبصرون بها، أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا، وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka waɗanda muka faro su tun ajiya yana bayyana wa mushrikai gajiyawan ababen shirkansu, gajiyawan gumakansu da ababen da suke bauta makoma bayan Allah, cewa ba za su tsinana musu komai ba. Allah Maɗaukakin sarki a jiya, don mu jona ayan, ya ce a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu mutane za su riƙa haɗa Allah da waɗansu wanda su ba sa halitta, wahum yukhlaqun, su ma kansu halitta su aka yi. Kai da su ɗin a level ɗaya kuke, dukkan ku biyu ɗin Allah ne ya halicce ku. To ta ya za a yi ka sake Allah mai halitta, mai maka komai, mai maka gata, ka riƙe ɗan uwanka abokin halitta irinka wanda kuke the same level, dukkan ku nema kuke a wajen Allah, amma kai ka sake Allah kai ka riƙe shi wayya maka? Allah ce wala yastati'una lahum nasran.
Duk waɗannan gumaka da bokaye da ababen da mutane ke bauta wa su sake Allah, ko kaga ana bauta ma kabari ko na cikin kabari, Allah ce dukkansu la yastati'una nasrakum. Allah ce la, ba za su iya taimaka muku da komai ba. Wala anfusahum yunsarun, ballantana su karan kansu ma ba sa iya taimaka wa kansu, balle su taimaka muku. To me na ɓata lokaci a kansu, in ji Allah? Ka kwana kiran na kabari dai, waliyi ne, sharifi ne, wani iri ne, shehi ne da aka binne a ciki, wani irin mutum ne, ba zai taɓa iya fitowa ya taimaka maka ba, ba zai taɓa fitowa ya miƙa maka wani abu ba, ba zai taɓa fitowa in wani abu ya taso maka ya fito daga kabarin ya tunkuɗe maka wannan abin da ya taso maka zai cutar da kai ɗin, ba zai iya ba. Shi ma yana fama da kanshi a kabarin, bai san me ya tarar ba. Wa in tad'uhum ila huda, da za ku zo ku tsuguna a gabansu, in ji Allah, su waɗannan ababen da kuke bauta wa ɗin dai, ku yi ta roƙonsu, ku yi ta kiransu, ku yi ta kiransu, su shiryar da ku zuwa ga wani alkhairi, su sama muku wata hanya da za ku yi arziki. La yattabi'ukum, ba za su taɓa bin ku ba. Da za ku kira su ilal huda, zuwa ga wani alkhairi, ba za su bi ku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'un alaikum, kai su fa gumakan nan da kuke kiransu kuke ɓata lokaci a kansu, ko mutane da kuke kira kuke ɓata lokaci a kansu kuna bauta musu, ko kabarurrukan da kuke jingina a jikinsu kuna kiran waɗanda suke binne a cikinsu, Allah ce ina gaya muku su fa daidai ne a wajensu, kun kira su da ba ku kira su ɗin ma ba, antum samitun, ko ku kira su ko kada ku kira su, su dai ba sa ji, kuma ba za su ma taimaka muku ba. To ɓata lokaci ne da kiransu da rashin kiransu ɗin duk daidai ne a wajensu don ba sa jinka. Allah ce ko da sun ji ba, ba za su iya amsa maka bukatanka ba. Allah ce innal ladhina tad'una min dunillah, Allah ce ina ƙara tabbatar muku lallai waɗannan da kuke kira ku bar Allah, kuke bauta musu ku bar Allah ɗin na fa ibadun, su ma bayi ne, amsalukum, irinku, bayi ne irinku. Fada'uhum, ku je ku kira su, in ji Allah, ku wuni kiransu, ku je gaban gumakan ku kwana kiransu, ku wuni kiransu, ku kwana ku yi shekaru ma kuna kiransu. Falyastajibu lakum, su amsa muku mu gani, in ji Allah. Ku je ku kira su, in za su amsa, su amsa muku, in ji Allah. Ka yi shekara a jingine a jikin kabari, ka yi ta kiran na ciki ɗin, in ji Allah, ya ce ya amsa maka ɗin mana in kuntun sadiqin. Me yasa tunda kuke kiransu shiru kuke ji? Ba su taɓa cewa na'am ba. Ku je ku kira su, in ji Allah, ba za su amsa muku ba. Don me? Bayi ne kaman ku, kuma sun kai matsayin da ma ba za su ma iya magana ba. Allah ya ce idan wani abu ya taso muku ku kira su mu gani, za su amsa muku, su tunkuɗe muku wannan sharrin da kuke kiransu su kare ku daga gare shi, ko kuma in dan wani arziki ne su amsa muku su ce za su baku. Allah ce ba za su iya amsa muku ba. In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya ku masu bauta musu ɗin, in kuna da gaskiya ku kira su su amsa muku. In dai ba su amsa ba to ku sake su kawai, ku rabu da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ku kalli ababen bautan nan naku da kyau mana, gumakan nan, alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafafuwa ne da kun taɓa ku ga sun tafi haka, sun yi tafiya? Ballantana in ka kira shi zai zuro a guje. Yanzu kaninka ko ɗan uwanka ko wani naka ko abokinka, in wani abu ya tason maka ko maciji ko wani abu, in ka kira shi zai zo a guje ya taimaka maka ku abin nan, ko ya kare ka ko ya taimaka maka ku magance wannan abun. Amma gumakan nan ku duba, in ji Allah, suna da ƙafa, ƙafan nan nasu kun taɓa ganin sun yi tafiya? Am lahum aidin yabtishu da biha, ko kun taɓa gani sun motsa hannayensu haka har sun damƙo wani abu? Ballantana ka roƙe su Su damƙo su baka, ko ka kira su ga wani abu ya taso maka, su tako da ƙafansu su zo. Allah ce kun taɓa ganin sun taka da ƙafansu? Kun taɓa ku ga sun miƙa hannayensu har yanda in wani abu ya taso maka za su iya sa hannu su tunkuɗe wannan abun? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko kuma ku kalle su mana, suna da idindinan da suke gani da su ne? Ba su da idanuwa da suke gani da su. Idan kana jikin shi ma har abun ya zo ya kama ka a jikin gunki ya tumɓuke ka, baya gani ma, ya ce wani abu na zuwa. Hannun shi bai motsa ma, bai ma da hannun, ballantana a ce zai kare ka. Am lahum adhanun yasma'una biha, Allah ce ko suna da kunnuwa ne da suke jin kiranku da kuke musu? Ba su da kunne, ba sa ji, ba su taɓa tafiya ba, ba su taɓa miƙa hannu ba, ba su taɓa kallon ku su gan ku ba, amma kullum ku wuni a jikinsu, ku yi shekara da shekaru a jikinsu. Yanzu in kai ne wani abu ya ɗan taso ma, za ka ɗau ɗan sanda haka, sanda haka, ka ɗan bige abun ko wani abin da kake da shi ka kare kanka. Amma su fa sam ba sa gani, ba sa ji, ba sa tafiya su matsa daga inda suke, sannan kuma ba su da hannayen da za su iya kare kansu daga wani abu. To me amfanin waɗannan? Me za su amfane ka da shi? Allah ce kul, ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su waɗannan masu bauta wa gumaka ɗin, qulid shuraka'akum, ka ce musu su kira gumakan nan nasu da suke haɗa ni da su, in ji Allah, su maka taron dangi. Ya Muhammad, ka kira su, ka yi inviting nasu su maka taron dangi, su bige ka mu gani, ji Allah, in za su iya. A kira dukkan gumakan a tara su, ko da 100 ne a nan, ka shiga cikinsu, in ji Allah, kaga za su iya dukanka. Ka ce su kira su, su gayyace su, ka ce musu thumma kiduni, kiduni, ku cutar da ni, ku dake ni, ku mu wani abu, ku kada ni a ƙasa bana. Fala tunzirun, kada ku saurara mun, kaga in za su iya. Duk taron su ɗin nan shirme ne, da an haɗa su a tara su, a tara su, gumakan nan su cika masallacin, he ka shiga cikin su, ba abin da za su maka. Da suna iya yin wani abu, da sun yi taron dangi wa Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ya sassare su da gatari ya bar su, da sun ɗan taɓuka sun yi wani abu, Da sun cutar da Annabi Ibrahim. To ba su kare kansu ba, ba su gama lokacin da yake zuwan ba, ba su ma gudu ba saboda ba su da ƙafa, ba su ma sa hannu suka kare ba saboda hannun bai motsi. Sannan ba sa jin lokacin da ake sare wancan. Ka gani ai gumakan da yawa ya sare, da ya kamata in suna gani suna ji za su ga ai an fara da wancan, za a zo kansu, amma babu komai, haka Annabi Ibrahim ya gama da su. Saboda haka ka gaya musu su je su haɗa makircinsu da duk abin da za su iya yi na kaidi, su nufe ka da shi ya Muhammad, ka ce ni na faɗa, ka faɗa musu su tara duk kaidinsu da makircinsu da su da allolin nasu da gumakansu, kada ma su saurara maka su raga maka, kaga za su iya cutar da kai. Ka ce musu inna waliyiyallahu, ni majibincin al'amurana mai kare ni shine Allah, alladhi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da wannan alkur'ani. To shine ni abun gata na, abun fariyata, abun alfahari na, shine majibincin al'amurana, shine mai kare ni. Ku guma kanku, wato Allah yana comparing shi Annabi Muhammadu mai bauta wa Allah gaskiya, Allah ya yi challenging ɗin wanda zai taɓa annabi ya zo ya taɓa shi. Su kuma gumakan su ma su yi irin wannan, su ce masu bauta musu, su ma su ce a wani ya taɓa ku mu gani, ba za su iya karewa ba ai, don ba sa matafiya, ba sa matafiya. To kaga bambancin Allahn Muhammadu mai rai kenan da Allahn waɗancan mushrikan wanda ba sa iya komai. Wa huwa, shi Allah na ɗin nan da nike tutiya da shi, shi wanda shi ne majibincin al'amura na, wanda ya saukar da alkur'ani nan, wa huwa ya tawalla salihin, Shine majibincin duk wani salihin mutum na ƙwarai. In ka riƙe Allah ɗin ka zamanto na ƙwarai, to in Allah da Allah Maɗaukakin sarki yana cikin kare ka, shi zai cibinci al'amuranka, shi zai lamunce maka komai, kamar yadda hadisul kudusi ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ce zai yi ƙiyayya da masoyina, in ji Allah, salihi nagartaccen bawana, to Allah ya ce na shelanta yaƙi akan wannan mutum. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, ina tabbatar muku fa, in ji Allah, waɗannan gumaka da ababen da kuke kira kuke bauta musu min duni, kuka ƙyale ni koma bayana, to ina ƙara tabbatar muku la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakonku a nan duniya ba, haka nan ba za su iya kare ku daga shiga wutan jahannama gobe kiyama ba. Wala anfusahum yansurun, su ma karan kansu ba za su iya kare kansu ba daga dukkan wani abun da zai cutar da su. Wa in tad'uhum ila huda, da za ka kira su, su waɗannan gumakan, su shiryar da kai zuwa ga wani alkhairi, zuwa ka samu ga samun wani alkhairi, to la yasma'u, ba sa majin kiran naka, saboda ba su da kunne, ba sa ji. Yanzu kai idan ka kwana kana nafila, kana addu'a, ya Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka azurta ni, sai ka ga Allah ɗin ya shiryar da kai zuwa ga wani aiki da za ka yi ka samu wannan arziki, tunda ba dunkulo shi ake a jeho ma daga sama ba. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya baka tunanin bari in buɗe shago, ko Allah ya baka tunanin kai ana ɗaukan aiki, bari in kai takarduna. To he kaga sakamakon addu'an da kai ɗin, Allah sai ya yi guiding naka, Allah sai ya nuna maka wata hanya da kana zuwa kana kai takardunka ko kana neman aiki, sai kaga Allah Ubangiji ya maka muwafaka, saboda ya ji addu'anka, ka roƙe shi, ya ji addu'an naka, to sai ya shirya da kai zuwa ga abin da kake so ɗin. To amma Allah ce banda waɗannan gumakan, ka kwana kiran shi kawai yanda yake haka a bushe ɗin nan haka kawai yake, baya maji. Allah ce wata rahum, sai kai ka ga gumakan nan nasu yanzuruna ilaika, ga kaman idonsu haka kawai suna kallon ka, amma wahum la yubsirun, ba sa gani. An musu ido da komai, in ka tsaya gaban shi gashi kawai yana kallon ka, amma Allah ya ce la yubsirun. Ko su kuma masu bauta ma gumakan, da za ka zo gabansu ka yi ta musu wa'azi, ku daina, ba kyau, wannan shirka ne, ku daina bauta wa na kabari, ku daina neman falalan na kabari, ku daina, he ka ga zira maka ido kawai suke yi, suna ganin kama kawai baka san ma abin da kake ba, kana so ka raba su da waɗannan allolin nasu. He ka ga suna kallon ka ga idon nan zuru-zuru, amma la yubsiruna alhaqqa, ba sa kallon gaskiyan da kake faɗa musu ɗin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, na'am.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, fita harkan waɗannan kawai, rabu da su. Khuzil afwa, ka mu'amalance su da afuwa, ka riƙa afuwa, ka riƙa yafiya bisa baƙaƙen maganganu da suke faɗa maka, maganganu na cin mutunci, Su ce maka kai mahaukaci ne, su ce maka mawaƙi ne, su ce maka kai boka ne, su ce wannan ƙur'anin bokanci ne, da irin ƙaryata ka da cin zarafi da suke maka. Khuzil afa ya Muhammad, ka zamanto mai afuwa, ka mu'amalance su da afuwa da yafiya. Wa amur bil urfi, kai dai ka yi ta umarni da kyakkyawan aiki, ka yi ta kira, ka yi ta da'awanka kawai, ka riƙa nuna musu hanya madaidaiciya. Wa a'rid anil jahilin, ka kauda fuskanka ga barin wato jahilai da irin maganganunsu da irin cin zarafin da suke maka, ka ƙaurace musu, ka kauda fuskanka, ka yi kaman baka ji ba kawai. Ci gaba kawai da da'awarka, ka zamanto mai haƙuri, mai afuwa, mai yafiya, kuma mai kawar da kanka daga irin maganganu na takala da maganganu na banza da jahilai suke faɗa maka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah ce bayin Allah na ƙwarai wanda suke tafiya a doron ƙasa cikin natsuwa, wanda babu alamun girman kai da nuna isa da takama. Wa idha khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka tsangwame su, qalu salama. Idan sun gansu sun ɗage wando irin na sunna, sai ka ji an sa musu suna. Idan sun gansu da gemu, sai ka ji an musu habaici. Idan sun gansu da wata sifa ta addini, sai a musu habaici. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan waɗanda suka jahilci addini, suka jahilci shari'a, suka jahilci manufofin shari'a, suka jahilci manufofin waɗannan sunna da suka bari ɗin da ake musu izgili da su, to idan wanda suka jahilci zai su ce, dan suka takale su ce salaman kawai, a zauna lafiya, su kau da kai, bi ma'ana ba sa mayar musu da martani. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Tatfif, wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Yace idan musulmai mumunai suka wuce gaban kafirai, yataghamazun, sai su riƙa musu zinɗe, suna raɗa, suna nuna su da yatsa, suna cewa kalle su da Allah, kalli yan wandonsu, kalli gemunsu, kalli rigan shi duk faci, kalle shi kaza, kalle. Sai su riƙa kallon waɗannan sifofi na sunna na musulunci da annabi ya ce a kamantu da su ɗin, to su ɗin ake kira ana zagin su da shi, ana musu izgili da shi, ana takalansu. Mutum ya kau da kai gabarin duk irin waɗannan, ya kama gaban shi kawai. Ina fata an gane ko? Mutum ya mu'amalanci mutane kamar yadda Maryam alaiha salam ta mu'amalanci mutanenta. Da Allah ce fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Don mai takalanka akan wata sunna, mai maka izgili, ka kau da kai, kai shiru kaman baka gan shi ba. Bature mai ce silence is the best answer to a fool kawai. Shiru kawai. Yayi ta yayi ta yayi ta haushi kana shiru, sai kaga ya gaji, sai kaga ya gaji. Wuta idan bata samu abin da za ta kona ba, tuni za ta mutu. Ta yi ta zafin, ta yi ta zafin, ba wanda ta kama dai mutuwa za ta yi. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya rufa mana asiri. A wannan shine afuwa, mutum ya zamanto mai afuwa. Allah Ubangiji yana daga cikin sifofin mai wa'azi ya zamanto mai afuwa, ya zamanto mai haƙuri, ya zamanto mai juriya, domin kira zuwa ga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki kake yi, dole sai afuwa. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Da ba dan ya kai Muhammad kana mai tsana, wato mai abin nan sauƙin mu'amala ba, mai tattausar mu'amala ga mutanenka ba, lan faddu min haulika, da ka zamanto mai tsanani, mara yafiya, mara afuwa, mai zafi, mai ƙeƙashashiyar zuciya, da sahabanka gaba ɗaya sun tarwatse da barinka tuntuni da sun tafi. Saboda haka ka riƙa musu afuwa, ka riƙa mu'amalantansu da afuwa. Wastaghfir lahum, in su yi kuskure ka neman musu gafaran Allah, ka ɗaga hannu ka ce Allah ka gafarta ma wani. Wa shawirhum fil amri, in al'amari ya taso maka ka riƙa neman shawaransu.
Amma abin da kaga shine daidai ka natsu da shi, idan ka tashi kai azama akan shi, fatawakkal ala Allah, kai tawakkali a bisa Allah, akan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya ce, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Ya Muhammad, a duk lokacin da ka ji wata fisga daga shaiɗan, wata irin fisga daga shaiɗan, wato zuciyanka yana so ya kauce hanya, zuciyanka yana so ya karkata zuwa gare su, kaga shaiɗan yana so ya ja ka gabar tafarki madaidaici, to fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Allah ɗin. Mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya kauce ma wannan abun, kada ya yi muwafaka wa shaiɗan akan wannan. Wata rana haka zaka ji mutum yana zaune, sai ka ji shaiɗan ya whispering masa, ya sanya masa wani wasi-wasi a cikin zuciyarsa kawai. Mutum kuna zaune kawai sai ka ga ce, kai, zan je wani gu kawai, zan ɗan fita in dawo kawai. A to ina za ka tun yau? Yau tun ɗazu muka ce za mu haɗu mu zauna a yi hira, yau ba inda za ka. Ya ce wallahi wani abu ya faɗo muka. Ya kaga ya tashi ya tafi wajen saɓa wa Allah kawai ya dawo. Shaiɗan kawai ya wani irin fisgan zuciyarsa kawai. To ya Muhammad, al'amru li Muhammadin huna amrun li ummatihi. Wannan umurnin da aka yi wa Annabi sallama umurni ne ga al'ummansa. Duk lokacin da kake zaune ka ji shaiɗan ya jeho maka wani wasiwasi na saba wa Allah, kai kaza ma kawai, kai kaza, kai kuɗin nan da aka kama kaɗan wani abu mana, da ka ɓoye su, ka naɗe su har ka ɓoye a matsayin amana, ce kai kaɗan wani abu mana, ɗan wani abu kawai, kai kaza kaza kawai. To in ka ji wannan fisgar ta zo maka, to fasta billah, ka nemi mafaka da kariya da tsari daga Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi Allah ɗin nan da ka nemi ya kare ka ɗin nan, innahu, shi Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, masani ne. Da'iman za ka ga mai kira zuwa ga Allah ko mali ko mutum haka, za ka ga shaidan kullum yana bin shi, yana nace masa, yana ce masa yayi kaza kawai, kayi kaza, ai babu damuwa kawai, kayi kaza za ka tuba kawai. Musamman malami, he shaidan ya kawo maka ayoyin istighfari da ayoyin tuba da waɗansu ayoyi da ce duk waɗannan in ka karanta su shikenan kawai, Allah zai yafe maka kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum za ka samu yana samun irin shaidan yana ƙoƙari ya shige shi, amma Allah Maɗaukakin sarki yana kare shi. To idan annabi ne ake ce masa idan ya ji fisgan shaidan ga abin da zai ce, annabi da kansa wanda shaidaninsa ma ya musulunta fa, la ya amuruhu illa bil ma'ruf, shaidanin shi baya umurtan shi sai da kyakkyawan aiki. To idan har annabi yana Allah ya ce yayi haka, to ina gani da kai wanda yake kullum victims ne ma, gwagwagwa ake da shaidan din. Allah ya ce innal ladhina taqaw, Allah ya ce kun ga wato da'iman su masu tsoron Allah, masu taƙawa, wanda suke gudun saɓa wa Allah, su yanda suke, idza massahum ta'ifun mina shaitan, idan suka ji shaiɗan ya ɗan shige su haka, shaiɗan ya ɗan shige su zai ɗan kawar da su, tazakkaru, sai su yi sauri su tuna, su tuna, su ce kai, za mu fasake hanya, kai wannan abun fasake hanya ne. Yawanci tazakkaru fa idahum mubsirun, sai kaga kawai basira ta zo musu, sanin Allah ya zo musu. Yawanci tunanin Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi gaggawan zuwa musu, to sai su saman ma kansu mafita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Atake da mutum ya saba wa Allah ko sabo zai zo masa, sai tunanin Allah ya yi saurin zuwa masa. Kai, mu je club ɗin nan ma, sai ya ɗauki zai fita a mota ya zaune ce kai, ba ni nike riƙe da raina ba fa, wataƙila fita na na ƙarshe fa kenan. In na je can ɗin, in Allah ya zare raina fa, in na je can ɗin idan a hanya na yi karo na mutu fa, idan na je ban dawo ba yanzu na yi mummunan ƙarshe kenan.
Ka a'udhu billahi, a'udhu billahi minash, sai kaga mutum ya natsu kawai ba mala ya da taitayinsa, sai kaga ya koma ya zauna. To mutumin da Allah yake son shi da rahama, ko wasi na shaidani ya shigo maka, sai kaga kai sauri, sai Allah sai ya zo maka a zuciya, sai Allah ya faɗo maka, sai kaga ba za ka yi wannan abun ba. To Allah ya ce dama masu tsoron Allah su haka suke. Mara tsoron Allah shi da shaidan ɗin ya fisge shi zai bi ne kawai, zai bi shi ne kawai. Kamar yadda Allah ce wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Kaga sabanin su alladhina taqaw kenan, innal ladhina taqaw, wanda suke da takawa da tsoron Allah, su da shaidan ya shige su maza maza zaka ga tunanin Allah ya zo musu, sun yi istighfari, sun nemi kariyan Allah ya kare su daga shaidan ɗin. Amma su kuma ƴan uwan shaidanun daga cikin mutane, wa ikhwanuhum, su kuma mutane kafirai masu saɓon Allah, fasikai, sai kaga wa ikhwanuhum, ‘yan uwansu daga cikin shaidanu, ya muddunahum, za ka ga suna ta shigansu, suna ta jawo su, suna ta tsawaita musu wato abin buri, suna ta tura su cikin bata. Wahum thumma la yuqsirun, ba sa wato takaitawa, bi kawai su suke kawai, duk inda shaidan yayi kawai bi suke yi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Na'am.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa idha lam ta'tihim bi aya, idan kafirai suka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu wata hujja ko ya kawo musu wata mu'ujiza ko ya musu wani abu kamar wanda suka nema, su zo su tarar da annabi su ce in kai annabi ne na Allah da gaske, ka ce kaza ya faru a nan gabanmu mu gani, kaza ya faru a nan gabanmu mu gani. Su kullum abin da suke ana kiransu zuwa ga imani, ana kiransu zuwa ga shiriya, su kuma kullum suna neman annabi ka mana kaza, ka mana kaza, ka mana kaza, mu gani in kai annabin gaske ne. Kullum su aikinsu kenan. Ballantana idan aka musu fa ba wai imanin za su yi ba, kamar yadda Allah ya bayana cikin suratul Isra ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun, illa an kazzaba bihal awwalun. Allah ce babu abin da ya hana mu mu riƙa yi wa kafiran nan abin da suke nema daga annabi, face don na farko sun yi sun ƙaryata, mun san na yanzu ma ko an yi ɗin ba za su yi ma imani ba. To shine idza lam ta'tihim bi aya, idan suka nemi annabi ya musu kaza, ya musu kaza, idan annabin bai yi ba, bai yi ba, kalu sai su ce masa a laula jtabaitaha, me yasa baka nemi hakan daga Allah ba?
Ka nemi Allah ya yi abun mana, ba ka ce Allahnka na iya komai ba, shi a bisa dukkan komai mai iko ne, zai iya yin komai, to mun nemi a mana kaza. Misali, akwai ran da suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam in shi annabin gaske ne, dutsen Safa da Marwa ya maida musu shi gold, zinari, ya maida musu shi zinari. Ko su ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wato abin hawa, lada kenan, abin hawa rufi, matakala, ya jingina shi, ya kafa shi, ya hau sama. Ya hau sama ɗin, ya yi ta tafiya, ya ta tafiya, saman ta buɗe a idonsu, Annabi ya shiga. Saman ta buɗu, sai ya je ya sauko da Allah ɗin da mala'ika Jibrilu ɗin, su biyo kan wannan matakalan lada ɗin, su sauko a gabansu a musu wa'azi. Ya ce, ya yi wa'azin, ya ce Allah ne ya faɗa, ga Allah muna gani shi. Yi kuma Jibrilu da ya saukar da Ƙur'ani ya ce eh, haka ne, ni na saukar masa. A zo a yi wa'azin da su ɗin duka. A duba irin abin da suke nema Allah Maɗaukakin sarki ya musu, da abubuwa daban-daban na ta'annuti. To shine Annabi ya ce ni ba an aiko ni ba ne don kawo mu'ujiza, ni an aiko ni ne don wa'azi kawai, nawa wa'azi ne kawai. Shine Allah ya ce idan suka nemi abu baka musu ba, sai su nace maka su ce laulash tabaitaha, me yasa baka nemi abun a wajen Allah, Allah ya maka shi ba? To kul, ka gaya musu ga amsa, inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Ni nawa kawai in bi ka'ida, in bi wahayin da Allah ya, dokokin da Allah ya shimfiɗa mun, ni su nike bi. Abunda ba a ce un yi ba, ba ruwana da shi. Ni nawa un yi wa'azi, in bi doka, in bi ka'ida, in isar muku da saƙo, nawa kenan. Ba an aiko ni ba ne don kawo muku mu'jiza, ku nemi kaza a muku, ku nemi kaza a muku, ku nemi kaza a muku, ba shi ba ne ya kawo ni. Ni ina bin doka ne da ka'ida, ina taƙaita kaina ne akan abin da Allah ya taƙaita ni a kai, shine abin da wahayi ya ce mun kayi kaza, kayi kaza. Abin da ba wannan ba, ba ruwana da shigansa, ba ruwana da shigansa. Saboda haka hadha basairu min rabbikum, ga wannan Qur'ani mai fayyace abubuwa, mai bayyana abubuwa da dokoki. Domin idan aka ce mutum yana da basira, bi ma'ana yana da ilimi, yana da gane abubuwa. To ga hadha basairu, ga wannan Qur'anin na zo muku da shi, basairu, wanda zai fayyace muku ya bayyana muku komai, ku samu basira na tafiyar da rayuwanku ta duniya, ku samu basira na gamuwa da Ubangijinku yadda za ku mu'amalance shi, ku samu basira a cikin Alkur'ani nan ta yadda za ku samu kanku a cikin aljanna gobe kiyama, ku tserata daga wuta. Gashi nan na zo muku da shi kai tsaye min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa hudan, kuma shiriya ne shi wannan Alkur'ani. Wa rahmatun, rahama ce a cikinsa idan kuka bi shi. Amma falli qaumin yuminuna, ga wanda suka yi imani da shi din ne kawai yake zama musu rahama. Ga wanda suka yi imani da shi ne kawai yake zama musu shiriya. Ga wanda suka yi imani da shi ne kawai suke karuwa da basira da bayanai a cikinsa. To nawa kenan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farkon Suratul Ahzab, ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakiman wattabi' ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Haka Allah ya umurce shi, ya ce ya kai wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha, kai karan kanka ka tsoraci Allah, ka ji tsoron Allah ya Muhammadu. Wala tuti'il kafirina, kada ka yadda ka yi wa kafirai biyayya akan wani ra'ayinsu da ya saba wa Allah. Kada ka yadda ka musu biyayya. Su ce a zo a haɗa kai, ai ƙasa ɗaya muke, za a zauna lafiya, ai Allah ɗaya ne za a bautawa, a haɗa kai kawai da namu ɗin, ka karɓi namu mu karɓi naka, mu haɗu kawai, ranar da za a yi naka a yi, ranar da za a yi namu ka zo kawai a haɗu a yi kawai.
Saboda ƙasa ta zauna lafiya, kar a samu matsala cikin al'umma, kar a samu rabuwan kai, ka a yi kaza kaza. To ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka yi wa kafirai biyayya da ɗa'a akan abin da suka nema daga gare ka wanda ya saba mu. Ni Allah da na aiko ka, ni za ka yi wa ɗa'a. Haka nan ma wal munafiqina, kada ka yadda ka haɗa kai da munafukai sam. Inna Allah, lallai Allah, idan kai haka ɗin ma, to kana aliman, Allah yana sane, kuma hakiman, mai hukunci ne, zai hukunta ka. Sai ya ce masa, to abin da nake so, ittabi ma yuha ilaika, ka riƙa bin guidelines kawai na wahayi, wahayin da muke maka, inda wahayin yayi nan za ka yi kawai, shi za ka bi. Min rabbika, wanda ya zo maka daga Allah. Inna Allah, lallai Allah, kana bima ta'maluna khabiran, mai ba da labari ne game da abin da kake aikatawa. Kada ka kuskura ka biye musu. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu alawtin fama ahadin min ahadin anhu hajizin. Lace da annabi ya faɗi wani abin da saɓanin abin da ni Allah na aiko shi da shi, to ya ce da mun kama manzon Allah Muhammadu mummunan kamu na azaba, kuma da sai mun yanke masa jijiyoyin wuyansa nan, wanda in aka yanke su mutum ya mutu, kuma babu wani da ya isa ya kare Annabi Muhammadu daga wannan. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan idhan la'adhaqnaka dhi'fal mamati wa dhi'fal hayat thumma la tajidu laka bihi alaina nasira. Da ka kuskura, da ba don mu muka tabbatar da kai ba, muka kafa ka, da ka karkata zuwa gare su. Da ka kuskura ka karkata zuwa gare su kuwa, da mun ɗanɗana maka azaba, kuma babu wanda zai ƙwace ka. Abinda Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Allah ne ashe ke tabbatar mutum. Walaula an sabbatnaka, da ba don mu muka tabbatar da kai akan addinin nan ba, da ka zame ka bi su. Shi yasa daga cikin addu'an Annabi din kullu ke cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Kullum wannan addu'an tana da muhimmanci musulmi ya riƙa yin ta a cikin addu'o'i, musamman ma a cikin sujada. Addu'o'i ne masu muhimmanci guda uku. Allahumma ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka ya Allah, har in mutu ban kauce ba. Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Allah ina roƙonka kyakkyawan cikawa. Allahumma rzuqni taubatan nasuhatan qabla al-maut, Allah ka azurta da tuba ta ƙarshe ta babu komawa kafin mutuwata. Waɗannan addu'o'i suna da muhimmanci. Allah Ubangiji mana muwafaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza quri'a al-qur'anu, ku musulmi a duk inda kuke, idan kuka ji ana karanta alƙur'ani, ana bayyana muku dokokin ƙur'ani da halal da haram da dokoki, kaza ba kyau, kaza ba kyau, ku bar kaza, ku bar kaza, ku yi kaza yana da kyau. Allah ce fastami'u lahu, ku tattaro hankulanku gaba ɗaya, ku tattaro tunaninku gaba ɗaya da jinku, ku saurara da kyau, ji na fahimta, ji na tadabburi, wato kuna ji kuna la'akari da abin da ake faɗa. Ba wai mutum ya ji ƙur'anin nan kawai kamar waƙa kawai yadda za ka je ta tatsuniya, a'a, ka tattaro hankalinka da tunaninka da basiranka, ka saurara wa ƙur'anin nan da kyau, in ji Allah. Wa ansitu, sannan kun shiru yayin da ake karanta Alƙur'ani. Ba a surutu, ba a hayaniya, ba a kuwa, ba a abin nan, shiru ake a saurara. Don magana ce ta Allah, ba ta wani ba. Hatta annabi ma wanda ba Allah ma, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku yadda ku ɗaga muryoyinku sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato idan lokacin da yake raye kenan. Bayan annabi ya mutu, duk inda ake karanta sunnan annabi da hadisan manzon Allah sallama, malamin nan ko da ba ka kimanta shi, To ka kimanta maganganun da yake karanta na annabi. Ka saurara, kada ka yi surutu ko a ɗaga murya a wajen. Ko mutum ya kunna waya ya yi ta yawo yana ɗaga murya, ba a yi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'di, ku daina kiran annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu kawai tsirara ba tare da girmamawa ba. Yanda kake kiran abokinka, Ibrahim zo mu tafi da Allah, Abubakar zo mu tafi. To annabi kar ku kira shaka ka ce Muhammadu ina kwana, a'a, ko babanka ai baka zuwa ka ce mai dan Juma ina kwana. Ai dole ya ka saka yi da me, da baba. Ka ce baba ina kwana. In kuma waje ne na boko ka ce daɗi, daɗi ina kwana, ce lafiya kalau, lafiya kalau, alhamdulillah. Ai a London ya karatu, ai ya sa ka je daɗi na fitowa, daɗi yake ji ya ce wani daɗi. Akwai ka ce baba. In kuma sauran gayu ne su ce popsi. In ka ji an kira ka popsi, to nan za a kafsa kenan, nan za a kafsa nan gaba, sai a hankali kenan. To Allah ya ce wallahi in ana karanta sunnan annabi kawai kuna ɗaga murya kuna surutu, an tahbata amalukum, wallahi dukkan ayyukan alherinku suna iya lalace, in ji Allah. Wa antum la tash'urun, ba tare da kun yi filin ba, ba tare da kun sani ba, dukkan ayyukan kai kaga sun lalace. To idan hadisan manzo Allah aka ce fa, to ina ga Qur'ani? Wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara sauraro na basira na hankali, wa ansitu, ku shiru. In kuka yi haka, in ji Allah, turhamun, zan muku rahama. Ku duba, wancan za a ɓata aikinku, wannan kuma rahamar Allah za ta shafe ku. Ko ba haka ba? Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyat humur rahama wa haffathumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Allah ya ce rahama ta za ku samu, rahama ta za a gafarta muku. To bi ma'ana idan ba a yi shirun ba kenan, opposite din rahaman kenan shine zai samu mutane. Allah rufa mana asiri. Allah ya ce wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadhkur rabbaka fi nafsika. Annabi aka umurta da dukkan wani musulmi, idan zaka ambaci Ubangijinka, zaka yi zikiri, zaka yi azkar, zaka ambaci Allah subhanahu ta'ala, to ka ambace shi fi nafsika, daidai level ɗin me kanka, ka riƙa jiyar da kanka kawai. Misali, subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Level ɗin menene? Fi nafsika, within yourself kawai, ka riƙa jiyar da kanka kawai. Allah ya ce tadarru'an, ka zamanto mai ƙasƙantar da kai, mai tawalu'u, wa khifatan, kuma ka yi shi a ɓoye, kana jin tsoron Allah, kana yin shi a ɓoye, wa dunal jahari, ba sai ka ɗaga murya an ji a lasfika ba, ba sai an yi taro ana la ilaha illallah, la ilaha illa, sai an ɗaga. Allah ya ce dunal jahari, ba sai ka expose, ba sai ka bayyana ba. Ni kan wa kake ambata? Ba Allah ba ne? She ka ɗaga kamar yana nesa, kamar yana nesa. Wanda ya ce a kulma in tubdu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasib ko ya alamhu Allah. Abinda ka faɗa ko baka faɗa ba yana zuciyanka, Allah ya sani. Manzo Allah baya so a ɗaga murya, ce kai ku sassauta murya, wanda kuke kira ba kurma ba ne, Allah yana kusa da kai. To ga aya dai, wa dunal jahari minal qawli, ba sai ka bayyana abin da kake faɗa ɗin ana ji ba. Kuma ku riƙa ambaton Allah bil ghuduwi, da safe, wal asali, da yamma. Shi yasa muke da azkar na safe da me? Na safe da yamma. Ga sunan waɗansu su a nan. Subhanallah, a abun nan, asbahana wa asbahal mulku lillah, amsaina wa amsal mulku lillah, walhamdulillah. Ga sunan azkar na safe da yamma wanda mutum yake yi. Allah ya ce wala takun minal ghafilin, kada ku kasance tamkar wanda suka mance da Allah ba sa ambatan shi, ku gafala. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika, sai ya ce humul ghafilun. Ka rabkana kawai, baka kiran Allah, baka ambaton Allah subhanahu wataala.
In kana yawan ambaton Allah, da abu ya same ka, shi ma Allah zai kawo maka ɗauki. Mala'iku za su ce, Ya Allah, ya Allah, muryan nan da ya saba ambaton ka fa mun ji fa yana cikin damuwa, wani abu ya same shi, ya ce ku kai masa agaji. To amma mala'iku ba su saba jin muryanka ba, ba su saba jin muryanka ba, saba jin muryanka ba. Allah rufa mana asiri. Allah ce innal ladhina inda rabbika, ka sani lalle ya Muhammadu, mala'iku da suke can wajen Ubangijinka, kusa da Ubangijinka, la yastakbiruna, su ba sa girman kai. Ka gani? Ga su can, kaga wanda yake kusa da, a ce yana kusa da shugaban kasa, fadan shugaban kasa, ya yake jin kansa? Ba a tare shi a road block, ba a tare shi, abin da ya ga dama zai yi kawai. Ai yana kusa da commissioner, yana kusa da IG, yana kusa da chief of army staff, yana kusa da shugaban kasa. To su waɗanda suke kusa da Allah, mala'ikunsa, sun fi kowa tawalu'u, kuma ba ka ta samun su da girman kai, ba ka samun su da girman kai. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa nuna girman kai da tawalu'u da sun koyar da kai wajen bautawa Allah subhanahu wata'ala. Wa yusabbihunahu, kullum suna cikin tsarkake Allah, wa lahu yasjudun, kuma suna yawaita yi masa menene? Sujada. To mutumin kirki da yake gani ya girma, ya girma, ya kai wata matuƙa, ba girman kai yake ba, a same shi ya ƙara kusantan Allah da yawaita sujada da nafilfilu a gare shi. Ina fata an gane ko? A same ka babban mutum ne mai makami mai girma, amma a samu kullum kana cikin tsarkake Allah da masa sujada, shine ka zama babba, shine ka zama babba. Amma babban da shi yana gani nafila ba tashi bace, babba ne shi, ƙur'ani ba nashi ba ne. To a wannan babban gwaza kenan, wani irin makani ɗin na kasan katon nan, shi abin nan ne ma yake da shi. Eh, haƙi menene ko menene, in ka ci shi daban yake ma malam, gara ƙanana. Ina fata an gane. Babban mutum da ya kai matsayi shine a same shi kullum yana sunkuyar da kansa wajen yawaita yau Allah sujada da tsarkake Allah da tawalu'u da kaskantar da kai. Wannan shine babba kenan. Da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam ya ce kamar yadda Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam ya ce kamar yadda aka faɗaitar da yawaita karanta Alƙur'ani a cikin watan azumi.
Na'am.
Kuma sai Allah ya nufi ya kaddara ban sauke Alƙur'ani ba.
Na'am.
Shin zan iya maimaita abin da na iya karantawa kamar daga Sabbi zuwa daga Nasi zuwa Sabbi?
Eh, yayi ta maimaita shi. Eh, ya maimaita daga Nasi zuwa Sabbi ɗaya kenan, ya maimaita kuma daga Nasi zuwa Sabbi, ya yi izu 2 kenan. A yi ta maimaitawa, a yi ta maimaitawa, tunda abin da Allah Ubangiji ya bashi kenan. Amma bayan Ramadana ɗin sai a ƙara zuwa kuma suwan Nazi'ati. Ƙarawa ko za a yi, kar ya ce Sabbi ya samu a rayuwa ta shi kenan. A mutum kullum ana fata ya riƙa improving, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Wannan shine.
Wanda ya ce malam, Allah ya yi umarni da zumunci.
Na'am.
Malam, idan ɗan uwanka ya yanke zumunci tsakanin shi da kai, shin kai ma za ka yanke zumunci ne da shi haka ya daidai?
A'a. Laisal wasilu bil mukafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai zumunci ba shi ba ne wanda zai rama. A ce wane ya zo ni ma zan je masa. A to wannan ai ramawa kai ma ai. Ai innamal wasilu man idza quti'a wasala. Mai zumunci shine idan aka ƙi, wane ya ce ba ni ba kai, ba zan sake taka wajen da kake ba, ba zan ta sake taka gidanka ba. To irin wannan shine wanda in kai ta zuwa wajen shi kayi zumunci. Idan ɗan uwanka ya faɗa maka haka, ka ce to yanzu ne ma na fara zuwa wajen ka ma. Shine mai zumunci wannan. Ba wai wanda a wane ya zo ni ma bari zan je, wani na zuwa wajena ni ma zan je wajen shi. To manzo Allah ce wannan ai ba zumunci ba ne, yayi ne ka rama. Amma mai zumunci shine wanda ƴan uwan shi suka yanke masa, shi yana bin su. To shine mai zumunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
A malam, wannan ya rubuto addu'a ne, ya ce da Allah sanya mahaifinsa a cikin addu'a, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan malam, wannan kuma ita ma baiwa Allah ce, ta ce a sanya ta a cikin addu'a, Allah ya
Amin ya rabbal alamin.
Sannan sai sanarwa Rediyon Karama sun ce suna sanya karatu 8:30 na dare, kuma suna maimaitawa da ƙarfe 11 na dare insha Allah.
To Allah saka su Karama da alheri. To bayan haka akwai ma wanda suka turo addu'o'i da yawa daban-daban na rashin lafiya, na biyan bukatun da ba su bayyana ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya biya ma kowa buƙatarsa ta zahiri da ta baɗini, da wanda ya sani da wanda bai sani ma ba gaba ɗaya, da wanda ma ya nema a masa da wanda ma bai nema a masa ɗin ba. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Bayan haka akwai wata takarda ta zo mai suna Ramadan Borehole Bonanza. Ramadan Borehole Bonanza, wato bonanza ne na tonon borehole ga wanda yake tona borehole a wani waje saboda abin samun sadaka jariya ko taimakawa jama'a. To akwai wata ƙungiya, wani kamfani mai suna Logan and Drilling Nigeria Limited, wanda yake ƙasar India, reshen shi yana nan Kaduna. Wato sun sauƙaƙe wa mutane kuɗin yin borehole akan naira 250,000 kawai suke karɓa, tare da yi musu famfo guda ɗaya a inda aka yi borehole ɗin, wato don shan ruwan mutane. Wato idan kana so ka tona borehole fi sabilillahi, to wannan kamfanin ya yi rangwame, suna karɓan 250,000, wataƙila ya fi haka ɗin, shi yasa su suke karɓan haka, da kuma yin kan famfo guda ɗaya a wannan wajen. Ga wanda yake so ɗin, akwai sunayensu a nan da lambobin wayansu, wanda yake buƙata ɗin zai zo a bashi da izinin Allah. Da fatan Allah Ubangiji mana muwafaka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, muna tawassuli da zaman da muka yi a ɗakinka Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu ya Allah, muna tawassuli da ayoyinka na Alkur'ani da muka karanta. Allah ka mana luɗufi, Allah ka yaye mana fitina na kashe-kashe a wannan ƙasa tamu, musamman ma jihohin Zamfara da kuma Katsina da jihohin da ɓangaren Birnin Gwari da hanyar Abuja da kuma jihohin Borno da Yobe. Allah muna roƙonka ya Allah, ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Masu yin shi ya Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ya Allah mun roƙe ka, ka isar wa mutane sharrinsu da bala'insu. Allah mun roƙe ka, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da natsuwa da ƙaruwan arziki a wannan ƙasa tamu. Ya Allah mun roƙe ka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka taimaka wa shugaban ƙasa, Allah ka taimaka masa, ka masa muwafaka, ka iya masa inda ba zai iya ba, ya rabbal alamin arhamar rahimin. Gwamnoninmu da ka ba mu ya Allah mun roƙe ka, ka iya musu, ka sanya su su zamanto a shugabanni na alkhairi, wanda ma bai da alkhairi Allah ka taɓa zuciya ka sanya mata alkhairi. Allah ka haɗa kan al'umman musulmi a duk inda suke. Allah mun roƙe ka, ka mana rahama. Allah ka karɓa mana wannan ibadar da muke yi, karɓa mana sallolinmu da dukkan ayyukan alkhairi da ake yi. Yan kasuwanninmu, duk mai neman halal Allah ka masa albarka, ka zubo masa alkhairi a duk inda yake, komen kankantan sana'arsa Allah ka zubo masa albarka. Marasa lafiya ka ba su lafiya ya rabbal alamin. Masu damuwa daban-daban Allah Ubangiji ka yaye musu. Yan uwanmu da suke kwance a makabarta Allah ka zubo rahama a makabartansu, ka zubo haske ya Allah. Matasanmu Allah ka shirya mana su, ka kare mana su daga shaye-shaye da sare-sare na ba gaira ba dalila. Ya Allah ka kare mana su daga azzalimai su riƙa amfani da su suna cutar da al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.